أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau Laraba 25 ga watan Muharram, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1440, wanda ya yi daidai da 25 ga watan tara 2019. Kamar kullum, yau rana ce wanda muke karatun Bulugul Maram, wanda har yanzu muna cikin babin alwala, muna magana game da abin da ya shafi alwala. A yau za mu tashi hadisi na 36, inda yake cewa an Laqit bin Sabira radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asbigh alwudu'a wa kallil bayna al-asabi wa balig fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Akhrajahu arba'a wa sahahu Ibn Khuzaima wa li Abi Dawud fi riwaya. Daga Laqit bin Sabira, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi yake cewa ka cika alwala, sannan kuma ka tsatsefe yatsunka, sannan kuma ka isar lokacin da kake shaƙa ruwa, sai dai ka kasance mai azumi to ana son sai ka sassauta shi kar ya zo ya wuce domin ka karya azuminka. Wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi yana karantar da mu nan cewa idan mutum zai alwala to yayi ƙoƙari ya cika alwalan shi, ya kasance alwala ce da yayi cikakkiya wanda babu tawaya a cikinta. Shine abin da ake buƙatar mu nan. Ya kasance ka zo da dukkan farillan alwala lokacin da kake alwala ɗin, sannan kuma ka zo da sunnoni da mustabban gaba da ya kasance alwala ce wanda cikakkiya. To haka ake buƙatar mutum idan zai alwala ya kasance alwalarsa cikakkiya yake yi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umurce mu aka ce duk lokacin da za mu yi alwala to mu cika alwalar da kasance cikakkiya, a lokacin sanyi ne ko ba lokacin sanyi ba, don ka yi haƙuri da sanyin da za ka ji sai ka samu lada cikakke domin ka yi alwalarka cikakkiya. Kuma kowa yana son abu mai kyau, to in kana son mai kyau kai ma sai ka aikata mai kyau, a samu abin da za ka iya kasance cikakke ba tawaya a cikinsa. To haka ake buƙatan alwalan musulmi ya kasance alwalan da zai kasance cikakke. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kallil bainal asabi, sannan kuma ka tsetsefe yatsu. Lokacin da mutum yake alwala ana buƙatar ya tsetsefe cikin yatsunsa, ya tsetsefe su, wato ya wanke ko da akwai wata dauɗa da take tsakanin yatsunsa, to lokacin da ya tsefe su Wannan dauɗa ɗin zai fita. Dama kuma kamar da muka faɗa can baya, yana daga cikin farillan sallah iya samu mai cuccuɗawa, mutum ya jijjirje jikin shi, ya wanke shi ya fita mai kyau, haka ake buƙata. To sai wannan hadisi yake cewa kallil bainal asabi, sannan lokacin da kake alwala to yatsunka kuma ka tsetsefe su, ka sa hannunka ka wanke tsakanin yatsu ɗin. Sannan sai ce wa balik fil istinshaq, sannan ka isar matuƙa lokacin da kake shaƙa ruwa. Idan za ka shaƙa ruwa to ka shaƙa shi sosai, amma yadda bai zai cutar da kai ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce illa an takuna sa'iman, sai dai ka kasance kana mai azumi. To in kana azumi kam sai ka shaƙa ruwan daidai kar ya wuce ya je karya maka mai azuminka. Saboda haka lokacin da mutum yake azumi to in ya zo shaƙa ruwa sai ya mai sassauta, ba sai ya ja ruwan sosai ba. Amma in baka azumi to sai ka shaƙa ruwan sosai wanda kuma bai zai cutar ba. Sai ce akrajahu arba'a wa sahahu Ibnu Khuzaima wa li Abi Dawuda fi riwayatin idza tawaddata famadmit. Sannan ya ce a wata ruwaya ta Abi Dawud yake cewa idan za ka yi alwala kuma ka kuskure bakinka. Domin akwai wanda suke tafiya da shaƙa ruwa da kuskure baki duk a lokaci guda ake su. Kana sa ruwa a bakinka, sannan wanda ya riƙe a hannunka sai ka shaƙa ruwan a hancinka sannan ka face. To sai ya ɗo mana su duka, sai ce idza tawaddata fa madmi, idan za ka yi alwala to ka kuskure bakinka. To shi tsefe yatsu an tafi cewa shi wajibi ne, ana buƙatar mutum ya tsefe yatsunsa lokacin da yake mai alwala. Amma shaƙa ruwa da kuma kuskure baki wannan yana cikin babin mustahabbi ko sunna kamar yadda ya zo a littattafan fiqh. Saboda haka sai mutum ya tsefe yatsunsa sannan kuma ya shaƙa ruwa, sai in ya kasance yana azumi to sai ya sassauta. Hadisi na 37 yake cewa an Uthman radiyallahu an qala inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana yukallilu lihiyatahu fil wudu'i. Akhrajahu Tirmidhi wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Daga Sayyidina Usman Allah yarda da shi yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana tsefe wannan gemunsa a wajen alwala. Idan yana alwala yakan kama gemunsa ya tsatsefe shi ya wanke shi. To shi yasa ana buƙata idan kana da gemu lokacin da kake alwala ka tsetsefe gemunka ne. To wannan yana daga cikin nau'in alwala da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, kuma kamar yadda ya kasance a cikin alwala din ana buƙatar mutum ya tsatsefe mai gemunsa ne, domin gemu yana daga cikin wurare da aka ce mutum ya wanke. Ana buƙatar mutum ya wanke daga haɓansa har goshinsa. Shi yasa mutum kar ya tsallake ya wanke kawai kafin gemun shi, dole ne ya wanke gemun shi, domin tsawon inda mutum zai wanke sai ka wanke har zuwa Wuyanka ko kusa da wuyanka na ake buƙata mutum ya wanke. To kaga gemu ma kenan ya shiga inda ake buƙata mutum ya wanke lokacin da me yake alwala. To idan mutum ya yi haka ne sai ce to ya alwala cikakkiya, ya samu alwala wanda ya kasance cikakke. Hadisi na 37 yake cewa Abdullahi bin Zaidin radiyallahu anhu kala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam utiya bi thuluthai muddin fajala yadluku dhira'aihi, akrajahu Ahmad wa sahahu Ibnu Khuzaimah. Hadisi daga Abdullahi bin Zaidin, Allah yarda da shi, yake cewa lalle annabi sira da aminci Allah su tabbata a gare shi an zo mishi da 2/3 muddun nabi ko na ruwa, sai alwala da shi. Fajala yadluku dhira'aihi, sai doki ruwan yana cuccuɗa mai zira'in shi, yana cuccuɗawa. Saboda haka nan hadisi yana gaya mana mai karanta ruwa ana buƙata, mustahabi ne mutum lokacin da zai alwala ya kasance ya yi alwala da ruwa wanda ya kasance mai kaɗan, ba ya dinga zubar da ruwa haka kawai ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi alwala da misali a ce kamfatan hannun mutum guda biyu alwalan shi. Kaga wannan ruwa ne wanda ya kasance mai kaɗan. Tana buƙatar lokacin da mutum zai alwala ɗin ya kasance ya yi alwala da ruwa daidai, ba dinga zubar da ruwa haka kawai ba. Wannan mustahabi ne. Sannan sai ya ce yadluku dira'aihi, da ya ɗebo ruwan kuwa sai yana kwararowa akan hannunsa yana wanke mai zira'insa, yana ta wankewa kuma yana cuccuɗawa. Saboda haka ana buƙatar lokacin da kake alwala ka cuccuɗa lokacin da kake wanke hannayenka, ya kasance ka sa hannunka ka cuccuɗa, kamar yadda malamai suka faɗa a ɓangaren wanka, mutumin da ya bi ɗaya bayan ɗaya ɗin ya cuccuɗa shi ne wanda ya mai wanka wanda ya kasance mai cikakkiya. Saboda haka sai ka cuccuɗa hannayenka ka wanke su mai kyau, ka sa hannunka ka cuccuɗa, kuma ka yi amfani da ruwa wanda ya kasance kaɗan ba mai yawa ba. Kamar yadda malaman fiqh suke ce mana wal qillatul ma'i ko yana daga cikin mustabban alwala, mutum in zai alwala ya karanta ruwa, sai dai suka ce bila haddin, ba ma mai iyaka ba, ba ce dole sai da ruwa kaza za ka alwala ba. Amma dai lokacin da kake alwala kar ya kasance ka ringa ta zubar da ruwa haka kawai. Don musulunci kullum yana buƙatar mutum ya mai ya ringa lura da abin da yake amfani din. Wataƙila idan kai da yawa din zai kasance wani ko yana buƙatar zai alwala wannan lokacin da ya rasa ruwan da zai alwala din. Kuma ma ko da akwai ruwan wadatacce, tunda mustahabi ne, yana da kyau mutum sai mai ya karanta ruwa din, don bin shari'a ma shi ma ibada ne. Saboda haka sai ka yi alwala da ruwa wanda ya kasance daidai, wanda ba za a ce ka zub da ruwa da yawa ba. Ruwan da ka yi amfani da shi ya kasance daidai, kar ya yawa, ko kai ma kanka ka ce ruwan da ka yi alwala da shi ka zubar da ruwa yana ta kwarara haka kawai.
Wani lokaci ko in mutum ne mai tunani, ko famfo ka buɗe, idan ka ga wani yana kwararar da ruwa, yana zubar da ruwa, za ka ga wani zai mishi magana shabawa ne bai kamata. Ko haka kawai a fitra bai kamata ce mutum ya dinga zubar da ruwa haka kawai ba. To saboda haka sai malamai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da ruwa 2/3 muddun nabi. Sannan hadisi na gaba, hadisi na 39, ya ce wa anhu radiyallahu anhu annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqudu li udhnayhi ma'an ghayra ma'i alladhi akadahu li ra'si. Akhrajahu Bayhaqi wa huwa inda Muslim min hadha alwajhi bi lafzin wa masa bi ra'si bima'in ghairi fadli yadayhi wa huwa al-mahfuz. Wannan hadisin shi ma an karɓo shi daga Abdullahi bin Zaid, Allah yarda da shi, ya ce lalle ya gama Annabi tsira da aminci Allah tabbata gare shi yana wanke kunninsa ba da ruwan da ya amfani da shi a wajen mai wanke shafan kai ba. Ya shafa kan kunnen shi ba tare da ruwan da ya amfani da shi lokacin da ya shafa kan shi ba. To suka ce mutum ya halatta mutum ya amfani da ruwa guda ɗaya lokacin da yake wanke shafa kan shi kuma da mai kunnuwan shi. Sai dai idan ya kasance ruwan lokacin da ya shafa kan shi ya gama babu wani ruwan da zai mai hannun shi ba dan shi wanda zai iya shafa mai kunnen shi, sai ya samo wani ruwan ya shafa. Kamar yadda ake cewa tajdidul ma lahuma, da sabanta ruwa a gare su. Amma matuƙar ruwan da mutum ya shafa kanshi akwai danshi, to zai iya da wannan ruwan kuma ya shafa mai kunnen shi ba tare da ya raba su ba. Sai da wannan hadisin sai ke cewa ya shafa kunnen shi ba da ruwan da ya amfani da shi lokacin da yake shafa kan shi ba. Don sai suke cewa lokacin da ya haka, idan haka zai kasance sai lokacin da mutum babu danshi a cikin hannun shi, lokacin da ya shafa kanshi baya jin wani danshi, to sai amfani da wani ruwa wanda zai amfani da shi lokacin da zai shafa kunnen shi. Amma in ba haka ba sai shafa kanshi tare da kunnuwan shi. Domin su malamai suna ganin cewa da kai ɗin da kunnen duk kuma tafiyansu guda ne, suna guri guda. Saboda haka sai suke ganin cewa shafan kai da kunne duk a lokaci guda mutum zai yi su. Tun hadisin sai ce amma shi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa kunnen shi ko kuma ya ɗauki wani ruwa wanda ba shi ya shafa kan shi ba, sai ya shafa mai kunnen shi da shi. Sai hadisi na 40. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يأتون يوم القيامة غر المهجرين من أثر الوضوء، فمن استطاع منكم أن يطيل غرته فليفعل. Hadisi daga Abi Hurairah radiyallahu anhu yake cewa na ji manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa inna ummati yatuna yawmal qiyamati gurran muhajjilina, lalle al'ummata za su zo ranar gobe kiyama suna da wani alama na haske na alwala, min athari wudu, Na alaman inda suke alwala. A nan hadisin ya kare ko? Sai Abi Huraira yake cewa fa man istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda zai iya ya tsawaita wajen alwalan shi sai ya tsawaita. Shi yasa wani suka ce an ga Abi Huraira yana alwala har zuwa kusan kafaɗan shi, kuma haka kafan shi yakan yi tsawo, domin da ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda zai iya, al'ummansa za su zo ranar gobe kiyama da alaman wurin alwala, za a gan shi yana haske. Saboda haka duk mutumin da yake alwala, to ranar gobe kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zo wurin da yake alwala din yana haske, zai kasance haske. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yana daga cikin alaman da zai gane al'umman sa ranar gobe kiyama shine mai alaman alwala ne, wurin alwala ne. Zai iya gane mu da alaman alwala al'ummansa wanda bai zo bai ma yi zamani da su ba, wanda suka zo daga baya, to sai ce zai gane su da mai alamar alwala. Wurin da suke alwala zai gane cewa wannan musulmi ne, wannan al'ummansa ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga mutum ya kyautata alwalarsa domin ranar gobe kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya zo zai iya gane shi. To kaga ina ga wanda yake wasa da alwalar shi. Saboda haka kamar da muka karanta hadisin baya, asbigil wudu'a, mutum ya cika mai alwala. In za ka yi alwalarka ka yi ta cikakkiya, ka yi ta kuma natse, ka ba ta lokaci na musamman wanda za ka yi ta a natse, ba a gaggauce ba. Ka yi ta kana tafiya da lam'a. Akwai wani wuri da bai ruwa bai san ma bai wurin bai san da ruwa ba. Saboda haka ka kyautata alwalanka, ita ce alaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai gane al'ummarsa a lokacin da suka je tafkin Alkawthara, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Yace zai gane su kuma da me alamar alwala. Akwai wuraren da suke alwala gashi yana haske. Kuma dama mumini Allah ya gama ko nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana ighfir lana dhunubana, ko nuruhum yas'a baina aydihim wa bi aymanihim yaquluna rabbana atmim lana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Za su taho da hasken su wanda yake kuma haska musu ne gabansu su muminai. To kaga yana daga cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke kuma zai gane al'ummarsa da wannan alama na alwala ne. To kaga kuma lokacin haske da ake tafiya da shi, ayyukanka ne za su haskaka maka inda za ka tafi ranar gobe kiyama. Aikinka sai ya haskaka maka. Don haka Allah ya ce lokacin da aka tafi da kafirai sai su ce ku tsaya ku jira mu, sai ya ce musu faltamisu Nura ku je ku nemi hasken ku ko a can baya. Je su nemo hasken su. Lokacin da muminai suke tafiya, idan suka musu nisa shikenan su kasance ba sa ganin haske. To kai ƙoƙari ka aikata aiki na ƙwarai domin ranar gobe kiyama ka kasance kana ganin mai haske, akwai haske a gabanka yadda za ka tafi.
Kuma ka samu haske na alwala kowane lokaci, ka kasance kana tare da alwala, ba sai za ka yi sallah ba. Sunna ce kuma muminai ne suke riƙe alwala kowane lokaci suna tare da alwala. To kai ma kar ka je ka zagaya ka dawo ba za ka yi zo na kai alwala ba, ko ka shiga ban ɗaki ka yi wanka har ka fito ba za ka alwala ba. Kowane lokaci sai ka kasance da alwalarka. Kowane lokaci kana da alwala, kana shirye. Mutum ya kasance a kan tsarki kowane lokaci. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lallai ranar gobe kiyama al'ummansa za su zo kuma ga haske na alama wurin alwalansu, inda suka yi alwala yana haske. Amma kaga kafirai sai aka ce musu me? Su koma can baya su je su nemo haskensu. In suka koma kwa duriba bainahum bisurin, sai a sa katanga tsakaninsu da muminai, sai su kasance suna tafiya mai cikin duhu. To kaga mu ce gyara mai alwalanka, ka yi ta cikakkiya, sannan kuma ka gera imaninka. To sai Abi Huraira radiyallahu anhu sai ya ce faman istata minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Duk wanda zai iya ya tsawaita haskensa to yayi haka ne. To amma wannan magana ne na Abi Huraira, ba hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ya ce dai ranar gobe kiyama al'ummansa za su suna haske na alaman inda suke yin alwala. Saboda haka ka kyautata alwalarka, ka yi ta cikakkiya domin ka samu mai lada cikakke, kuma ta kasance ta haskaka maka ranar gobe kiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi yana zuwa ya ganka ya san cewa wannan al'umma ne nashi, ka kasance mai daga cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Don zai zo tafki sannan kuma nuna mishi mutane shi. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce lokacin da ya zo wayansu za su ce su al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, sai a zo a ce mishi a'a, wayannan ba al'umman ka ba ne, domin bayan ka sun kirkiri wayansu abubuwa wanda ba shari'a ba. Shi yasa ba daidai ba ne mutum ya aikata abun da ba shari'a ba. Duk kyau shi dole ka nemo addininka ko ka samo shi daga Alkur'ani ko hadisi ko kuma maganan sabbai, su ne kulafa'ur rashidin, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bi sunnati wa sunnatal khulafa'ur rashidin, na hore ku da sunnata da kuma sunnan kalifofi na masu shiryarwa. Don haka duk abin da za ka yi ka samo shi daga mai asali. Malamai suke cewa duk abin da ya kasance can da ba addini ba baya ka kasancewa a yau mai addini. Abin da bai kasance addini a zamanin sabbai ba, to yau ba kai saka dawo da shi mai addini ba, ko ya kai komi kyau shi kuma ka ɗauke shi ya kasance ibada, to dole sai ka samo mishi mai masauki, ka samo mishi matsayi daga wajen zamanin Sayyidina Abubakar ko Uthman ko Umar ko Aliyu. Wannan su ne kalifofin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam guda huɗu wanda ya ce mana alaikum bi sunnati wa sunnatal khulafa'ur rashidin. To amma duk mutumin da ya kirkiro wani abu ya riƙe shi, to ya san cewa ranar gobe kiyama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tafki, Za a ce mishi baka san me suka aikata bayan ka ba. Sun kasance sun kirkiro wasu abubuwa suka ɗauke su shine addinin su. Sai a ce fasukan fasukan, sai a nesatar da su daga wuri. Saboda haka kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai gane al'ummansa ranar gobe kiyama din da alaman alwala, kuma zai sayar da su tafkin alkausara. To sai aka ce amma banda wayanda suka mai kirkiro wasu abubuwa suke aikata su, su kirkiro abu addini su ce dole sai an yi shi kuma, ko kuma in ba kai ba kai baka cika musulmi ba. Kuma mutumin da zai kirkiro maka abu ya ce sai ka yi shi, shi ma kanshi bai zai ba shi matsayin mai wajibi ba, zai sa shi a mustahabi. Sai dai ce maka wannan abun da yake yi mustahabi ne ke. To don haka sai mutum ya kiyaye duk abun da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka aikata shi yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Sannan hadisi na gaba na 41, wa an Aishata radiyallahu anha qalat kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yujibu tayammunu fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tu'urihi wa fi sha'nihi kullihi, muttafaqun alayhi. Hadisi daga Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anhu take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya aikata abu da dama yana burge shi. Duk abun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, ko in ce mafi yawa sai wasu gurare kaɗan, yakan amfani da dama ne, ba amfani da mai hagu. Duk abun da zai yana amfani da dama. Sai ce fi tana'ulihi, idan zai sa takalmi yakan fara sa da kafan dama. Haka wa tarajjulihi, haka in zai kumi na kanshi, in zai tace kanshi, ɓangaren dama yake fara kafin ya koma mai hagu. Ya ce wa duhuri, kuma haka in zai tsarki. Kaga idan muka ɗauko alwala sai ka ce sai mutum ya wanke dama kan ya wanke mai hagu. Ko wanka ne sai ka fara da dama kafin ka koma hagu. Sai ce wa fi shanihi kulli, da dukkan al'amuransa. Sai wasu gurare kaɗan wanda kuma sai aka gaya mana su gashi nan. Misali in za ka fita cikin masallaci sai ka fita da kafar hagu, ko za ka shiga banɗaki sai ka shiga da mai kafar hagu. Sai irin wannan guraren da aka ce sai su ne kawai, amma in ba aka fa mafi yawancin al'amarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi da mai dama. Shi yasa lokacin da yake koya sahabbai da za su ci abinci sai ce mai ya kai yaro ka ci me ka yi bismillah sannan ko ka ci abin da yake dama gabanka, sannan ko ka ci mai da dama. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai ga mutum yana cin abu da hannun hagu ba sai ya mishi mai tsawa, sai ya ce mishi ya ci mai da dama. Ka yi bismillah sannan kuma ka ci da dama. Saboda haka duk abin da za ka yi mustahabbi ne mutum ya gabatar da mai daman shi. Idan za ka yi abu kai ya kasance da dama kake amfani da shi. In riga za ka sa, ka fara da hannun dama kafin ka sa mai hagu. Haka tufafin da za ka saka, haka takalminsa, kamar zuwa sallallahu alaihi wasallam yake. Haka har zai tace kanshi wajen tsarki, duk sai da dama yake amfani. Kuma ko a yanzu idan mutum ka ɗauki abin ka miƙa mishi da hannun hagu, Sai ji kaman ka rena shi ko ka wulakantar da shi. Wani za ka ɗauki abu ka bashi da hannun hagu, za ka ga ran shi zai ɓaci, bai zai ji daɗi ba. To amma yau zamani ya ɗauke mu, sai ka ga mafi yawanci wani cin abinci da hagu suke yi. Mutum yana cin abinci da hannun hagu, kuma musulmi, ɗan musulmi, jikan musulmi, yana ma alfari da cewa shi musulmi ne gaba da bayan shi. Amma ka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da me da dama ya ce kai. Shi yasa aka ce mana Yahudu da Nasara ba za su daina mai yakan mu ba ko ta ina. Shi yasa yanzu sai kaga duk wanda ya ga ya waye shine sai kaga yana cin abinci da hagu. Yanzu mafi yawanci yara wanda suke mu'amala da manyan-manyan makaranti za ka ga mai da hannun hagu suke ci. Kuma sai ka ga iyayensu suna gani suna cin da hagun, ba za su musu magana ba. To wannan kuskure ne. Kuma wasu a makarantun boko za ka ga yara suke koyan wayan abubuwa. Iyaye ba san ana ci da hannun hagu ba, amma sai ka ga ɗa ya dawo yana ci da hannun hagu, kuma ba za a ce mishi ya daina ba. Wani in kai mishi magana ya ce kai shi bai iya cin abinci da hannun hagu ba, kullum da dama kai sai da hagu zai ci. To wannan duk mutumin da ya haka ya bi mai shaidan, ya kasance ya bi, maimako ya bi addinin shi, sai ya tafi ya je mai ya bi shaidan, ya kasance shine jagoran shi. Shaidan ne yake mishi jagora, ba wai karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi kam duk abun da zai da dama yake, mafi yawanci duk abun da zai da dama yake. To lalle wajibi ne akan iyaye su gyara tarbiyyar ƴaƴansu, su kula tun yaro yana ƙarami su hana shi mai ci da hannu hagu. Wallahi wani ɗan primary school ne za ka ga yana ci da hannu hagu, kuma ana ganin shi bara mishi magana ba. Lokacin da ya girma ko bayan da ka iya dole ka bar shi ya dinga ci da hagu. Don haka aka tada shi, sai wanda Allah ya ci kanshi, in Allah ya shirye shi ya daina. Amma yau mafi yawanci yara za ka ga me suna ci da hannun hagu, kuma ba sa damuwa, kuma iyayensu suna gani. To in dai za ka bi sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka kasance dama za ka yi amfani da shi, don shi kan duka abin da yake ya ce wa fi shanihi kulli, a cikin al'amuransa gaba ɗaya sai wasu wurare kaɗan shi da dama yake amfani ba da hagu ba. Kuma shaidan ne aka san me yana ci mai da hannun hagu. Amma sai kaga ɗan musulmi yana ci da hannun hagu, ba damuwan shi ba ne. In ka gaya mishi, in ka mishi magana ce ma shi ya fi ka wayewa. To wayewa me yasa musulunci aka ce mutum je da wani hannu to zai je tsarki? In dai zai tsarki da hannun hagu sannan ya zo ya ci abinci da hannun hagu, ya waye ya nan? Ba wayewa ciki. Sai dai mutum ya kasance ya bata. Wala mutumin da ya sabi addini sau da kafa, ya bi sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta rayuwar shi sai ya gani akwai sauƙi. Amma lokacin da mutum ya zubar da karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shi kanshi sai ya tafi yana rayuwa a cikin kunci, baya jin daɗi yadda yake mai rayuwar shi. To amma ka bi karantarwa musulunci sai ka huta, ka bi karantarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin Allah subhanahu ta'ala ya fi sanin mu fa da kanmu. Shi ya ce mana mu yi kaza, in muka yi kaza shine ya fi mana. Kai shi ya fi sani.
Ka san me hikiman baka sani ba, Allah subhanahu wataala shi ya fi ka sani, ya san da ya halicce ka. To me yasa ba za mu bi shi ba kuma mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma Allah ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya faɗa abin da yake son ran shi, abin da ya faɗa sai ya mishi wahayi. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka kawai ka bi, shine fi masu sauƙi. Sai ka rayu a cikin sauƙi. To yau mu muka ce mun waye, muna cikin zamani wanda za mu ce sunna ta yi haƙuri mu bi Yahudu da Nasara. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, ya ce za mu bi Yahudu da Nasara har ko da rami za su sa kafansu sai mun bi su mun saka. To kuma shine yanzu abin da muke yi, komai mutum sai ya ce sai ya kwaikwayi Yahudu da Nasara. Karantarwar musulunci sai muka aje shi a gefe, wanda kuwa mafi yawanci abin da suke ɗaukawa ɗin su za su ɗauki abin da musulunci ya ce a karantar ɗin, amma sai me ba su karɓi musulunci ne kawai ba. Yanzu misali za ka ga zai wuya ka yi amana da wani wanda ko Yahudu ko Nasara ka ga bai cika maka ba, tunda yana son mai rayuwar duniya ne. In kuka yi alkawari da shi lokaci kaza za ku haɗu, sai ka zo ka haɗu da shi yana nan yana jiran ka. To amma yanzu mu fa in za ka ce mutum mu haɗu ƙarfe 10, watakila ku haɗu 11 ko 12. To kaga sai muka bar musu karantar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mun kuwa sai suka bar mu mai da suna ɗin. Sai muka ce fa dole sai mun bi su, su kuwa sukan ɗauki ɗabi'o'i masu kyau ɗin su yi amfani da su. Sai kaga su suna lura da lokaci, suna lura da kaza, haƙƙin nasu suna kula. Amma mu fa kowa nafsi nafsi yake kawai, daga mutum sai iyalansa kawai, da matan shi da 'ya'yan shi kalas, watakila sai uwa da uba in sun yi sa'a su ma su shiga, wani su ma ba matsalar shi ba ne. To saboda haka dole ne mu dawo sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu karantar da ƴaƴanmu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su kasance sun tarbiyantu da shi. Amma muka bar su aka kawai kara zube, su yi abun da suka ga dama, komai yadda suke so son ransu za su yi. To wannan su za su fara jawo mana mai hawan jini. Duk lokacin da ya yi ƙarfi ya kasance wayewan nashiyar ya wuce misali, sai dawo kuma ya ga kai ɗin ma matsala ne kake kawo mishi, ko kuwa lokacin da kake ƙoƙari ka ce za ka gyara shi ɗin, sai ce kai wannan fani yana matsa mini. Sai da kuma in kai wasa yana neman mai rayuwarka. Saboda haka wajibi ne mu karanta da ƴaƴanmu sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance damantawa yana burge shi, duk abin da zai yana amfani da mai dama. Kamar yadda ya faɗa wannan hadisin, in zai sa takalmi zai amfani da kafarsa ta dama, haka in zai taje kanshi ko zai tsarki a dukkan al'amuransa yana amfani da dama ne. Sai wasu gurare kaɗan kamar da muka faɗe su, lokacin da zai shiga banɗaki shiga da hagu kamar da ya karantar da mu, kuma haka lokacin da mutum zai fita cikin masallaci. Saboda haka mu kiyaye mu karantar da ‘ya'yanmu su san wa'innan, Don yanzu ya yi yawa, sai ka ga muta yara abun mamaki, kaga da hagu ake ci. Hadisi na gaba, hadisi na 42. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza tawaddatum fabda'u bimayaminikum. Akhrajahu al-arba'a sahahu Ibn Khuzaimah. Wannan hadisi yake cewa daga Abi Hurairah, Allah yarda da shi, yake cewa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yake cewa idza tawaddatum fabda'u bimayaminikum. Idan za ku yi alwala ku fara da me? Dama. Duk abin da za ka wanke sai ka fara da me? Damanka, damanka, ba da hagu ba, dama. Ai mun sani ko Qur'ani ma ya ce mai wa ashabul yamini ma ashabul yamin, ina za su tafi? Aljanna ko? Amma wa ashabul shimali fa wuta. Kuma Allah ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yamini fa yaqulu ha umqra'u kitabiya. Wanda ya karɓi littafinsa da hannun dama zai ce to me, ga sakamakon shi ko ya karanta. Kenan sakamakon ta yake ko a lahira da dama za ka karɓa kai mutumin kirki ne da aljanna. To amma in ka gana miƙa ma littafin ka da gufa, wa amma man utiya kitabahu bi shimali fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya. Zai ce da ma bai karɓi mai littafin shi ba, baya buƙatar littafi, baya buƙatar littafi. To kaga duniya da lahira, idan kana son lahiran ka yi kyau to ka yi amfani da me? Dama shi yafi, don ka saba, kar ka je lahira ka miƙa hagu a baka littafin da bai da kyau ko. Saboda haka dai Allah ma da ya zo siffanta mutanen kirki sai ya ce me? Za su karɓi littafin su da hannun dama, amma mutanen banza ɗan wuta kuma za su karɓi da me? Hannun hagu. Aka siffanta mutanen kirki da dama, mutanen banza kuma da me? Da hagu. To kai me damuwanka, me matsalanka da sai ka amfani da me hagu? Me yasa kai sai ka amfani da hagu? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dai shi da dama yake, kuma ya ce in zaka fara har alwala da zaka yi ka fara da dama. Aka ce wa fi shani kulli, dukkan al'amuran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana amfani da mai dama, dama, dama. Kuma Allah ya ma zai ce mana mutanen kirki su ne masu dama da hannun dama, mutanen banza hannun hagu. To saboda haka sai ka mami kanka mai hisabi, ka duba ka gani wanne hannun ka fi muhimmantarwa, wanne shari'a ya karantar da kai. Ai dama dole ne musulmi ya kasance mai kullum yana kan karantarwa musulunci, ka kasance akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abun da zaka aikata sai ka tambayi me sunna ta faɗa, to me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurni akai, shi zaka yi, ba wai son ranka ba ko inda ka ga mutane suke yi ba. Kuma duk abun da kai yi shi domin an cewa wannan sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne, kana da me lada in ka aikata shi, kana da lada don ka bi mai sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To in ka bi wanda suke ci da hannun hagu ko suke aiki da hannun hagu, kana da lada? Baka da shi, baka da lada. Don haka lallai wajibi ne mu kiyaye, mu tsaya akan sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma atakum rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ku karɓe shi, ku riƙe shi. Abinda kuma ya hana ku kuma nisance shi. Kar kai kusa da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana ka, ka kasance kana kusa da abin da Ya umurce ka da shi. Kuma haka shi ma ya ce ma na haitukum anhu fashtanibu, abinda na hane ku kuma nisance shi. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum, abinda kuma na umurce ku zo da shi daidai iyawan. To amma yanzu mu ko kuwa mu sun kasance ba wannan suke karanta ba, shi suke gani ba, menene Yahudu suka faɗa ko me suke yi, musamman ga wanda suke zuwa ƙasashen waje, suke zuwa su yi karatu. Duk da ni na gani da idona wanda suke karatu a nan ne ma za ka gani ‘ya'yansu. Akwai wanda na gani a nan suke karatu a nan ƙasar nan Najeriya, amma wallahi da hagu suke ci yara, kuma a gaban iyayensu, iyayensu ba sa musu magana. To kuma aka ce mana, aka ce batun suna mu ce mu ne mai a gaba, amma sunna ta yi dama, wayansu sun yi hagu. Allah ya ba mu sa'a mu tafi da ita sunna. So don haka muna kiran musamman iyaye su lura, mu sani cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan kuma makiyaya ne, kuma kowa zai an tambaye shi game da kiwon da aka bashi. Dole ne ka lura da ƴaƴanka da iyalanka da abin da suke mai aikatawa. Kuma Allah yake cewa ya ladina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ya ku wanda kuka yi imani ku kare kawukanku da iyalanku daga mai wuta. Saboda haka in kana son ka kiyaye su, dole su bi mai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan za mu tsaya insha Allah, sai sati mai zuwa sai mu ɗora inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.